بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a halka na takwas na karatu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin salamullahi alaihim, wanda muna ɗauke da hadisu sadiqi, wanda Sheikh Mufid ya zo da wannan ruwayan a cikin littafinsa Al'amali, shafin takarda na 26, hadisi mai nomba na 13 akan zargin ƙiyasi. Ya ce, akhbarani Abu Ja'far Muhammad bin Ali بن الحسين قال حدثنا محمد بن موسى بن المتوكل قال حدثنا علي بن حسين السعد آبادي قال حدثنا أحمد بن محمد بن خالد عن أبيه عن ابن أبي عمير عن غير واحد عن أبي عبد الله عليه السلام. Wannan ruwayan daga Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi qala, ya ce, la'anallahu ashabal qiyas, Allah ya tsine ma masu ƙiyasi. Fa innahum ghayyaru kalam Allah, domin masu ƙiyasi sun canza magana Allah, wa sunnata rasuli, da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, wattuhimu sadiqin, kuma suka tuhumci masu gaskiya, fi dinillahi, a cikin addinin Allah azza wa jalla wanda buwa ya ɗaukaka. A wannan ba hadisi Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ce Allah ya tsine wa masu ƙiyasi. Al-mukhalifun sun gina addininsu akan ƙiyasi, har ma suna gino addinin su ne akan ƙur'ani da sunna, ijma'i, ƙiyasi, wanda shine Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi ya ce Allah ya tsine wa masu ƙiyasi. Wannan ya nuna duk wanda mabdaɗinsa ya ginu, mabanansa ya tafi akan a addininsa yana ƙiyasi, Imam ya ce Allah ya tsine masa albarka. Dan me? Saboda su ashabul qiyas sun canza magana Allah, sun canza sunnan manzan Allah, sun tuhumci masu gaskiya a cikin addinin Allah wanda buwa ya ɗaukaka. A wannan sun cancanci tsinuwan Allah. Akwai wurare daban-daban na wasu mawaƙi na suka gudana tsakanin Jafar Sadiq salamullahi alaihi da Abu Hanifa, inda yake faɗa wa Abu Hanifa farkon wanda ya fara yin ƙiyasi wa Allah subhanahu wata'ala shine Iblis. Misalin ƙiyasin Iblis, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Abul Bashar Annabi Adam salamullahi alai, kuma ya ɗauko hasken annabin rahama da hasken Imamu Ali alaihi salam da hasken Fatima Zahara salamullahi alaiha da hasken Hassan da Husaini amincin Allah a kansu da hasken a'imma amincin Allah a kansu, ya rakaba a cikin Adam alaihi salam. Sai Allah ya ce wa duk mala'iku su yi sujuda gare sa, ma'ana ga Adam. Mala'iku sun miƙa wuya suka yi sujuda wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce sai Iblis ya ƙi. Allah ya tambayi Iblis, ma mana'aka an takuna minas sajidin? Me ya hane ka ka zamo daga cikin masu sujuda? A wani aya Allah ke cewa am kunta min al'alin, ko kana cikin madaukaka, ma'ana kana cikin ahlul baitin nubuwa. Sai ya ce wa an Allah subhanahu wata'ala, ana khairun minhu, ni na fi Adam alaihi salam. Hujjan da Iblis ya ba Allah Shine ya ce wa Allah, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ne ka halicce ni da wuta ne, jauhar ɗina wuta ne, shi ko jauhar ɗin wanda kace in masu juda yumɓu ne, laka ne. Iblis da ya tsaya yi nazari, idan shi an yi shi da wuta ne, su ko mala'iku da mi aka yi su? A nuraniyun ne. Amma a haka suka miƙa ja ga Allah subhanahu wataala, suka yi wa Annabi Adam sujuda, amma Iblis ya yi ƙiyasi ya ɓace. To wannan yasa Imam yake cewa farkon wanda ya fara ƙiyasi shine Iblis, kuma Allah ya tsine mai albarka. Da haka duk wanda ya irin wannan aiki wanda ake kira ƙiyasi, tsinannen albarka ne, dan ba zai yiwu ba ka samu lada da abin da Allah ya tsine wa Iblis tun a farkon halitta. Sunnan Allah ce, da Iblis ya yi ƙiyasi, Allah ya tsine mai albarka. Da haka duk wani sunni, duk wani wanda ke bisa mazhaba na sunna, ma daman yana addinin Allah da ƙiyasi, Allah ya tsine masa albarka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.